Illa ɓarawon akuyan Tukur ɗin ne, shi ya sace ma Tukur rago.
Zo, zo, zo kai. Zo kai. Ka gane ni ko? To kana ji da kyau. Kaka tona dan Allah. Na san ka gane ni, kana ji da? Kai haƙuri, a koto da na daure a ciki ina son ɗauka tun ɗazu. To da yake da haske. Ka ga mu kowa dan Allah. Ka ji ko? Zan baka 500 in na zo gobe. Zan je in saida, zan baka 500. Ka ji ko?
To, ka cika mun alƙawari da in ka zo gobe.
To shikenan. Yawwa.
Kai, dama nanganta min be'i. Dama neeɓi hunde namin be'i. To hande Allah nangima min yima. Dama ɗo neeɓi ɗon to jokko ɗo min ngara min ngi'a be'i amin, gerooɗe amin hu min ngiyata. Dama nanganta min ɗum.
Ha ce.
A nanganta min ɗum dama.
Ma ce.
Shikenan hande mi
Fulani ce. Yanzu kai dan uban kaje. Alƙawari ce 500 ce. Ba ka so ce. Hakuri ce.
Min ni kan hande mi nangima goɗɗum ɗum wala hande mi yaɗake mi nangima.
Na rantse da Allah tsautsayi
to koye ɗum hu nangana min be'i amin, baali amin, gerooɗe amin, ɗum hu kay nangani jawle amin.
Akuya ta je, mace ce kama da ta kaji.
Hande dai mi nangima kawai, hande mi jaɓata.
Ba ta bayani ba.
Jaɓata hande to mi haɓɓoyima.
Ba ya Hausa ne.
Hata mi haɓɓoyima ni hande mi jaɓata.
Wayyo Allah ce.
Hata mi haɓɓoyima hande mi jaɓata. Hande dai kawai mi nangima hande a nangana min.
What?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da Juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.